Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 48. Sai da aka kwankwasa ƙofar sannan ta fito, karo suka yi da Jamila, ta bi ta da kallo. DJ, lafiya? Murmushin yaƙi tai ta hau murza idanu. Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido. A'a DJ, faɗa min gaskiya. Girgiza kai tai. Ba za ta iya ba, tana tsoron abin da zai sanadin rayuwarta. Ko haihuwa kika karɓa, don na san halinki na tausayi. Dariya ta bata. Oh, na tuna. Ashe fa ba dutinki ba ne yau, cewar Nas Jamila karo na biyu. Ita dai Khadija ta silale ta fice daga ɗakin. Maganin ma kasa koma ta ba Ramla, sai wata ta aika. Husaini da Alhassan na zaune a falon gidan Hisham suna cin lafiyayyen girkin Aisha. Gogan ci yake kamar an mishi dole. Wai Husaini lafiya? Ko kai ma jinyar kake ta yi Ramla? Alhassan ya faɗi yana murmushi don tuni ya ɗago shi. Menene haɗina da ita? Kawai dai na damu da harbin ne. Na kuma rasa wa zai ƙarya da ni ya harbe ta. Shi yasa na kasa fahimtar mai laifin. Me ya sani tsakanina da ita da ya zaɓi hanyar kashe ta ta amfani da ni? Da mamaki kam, amma kuma menene? Insha Allah nan ba da jimawa ba zai bayyana, har wanda ake ɓoye mana. Hisham ya furta yana kashe masa ido ɗaya. Alhassan ya kamar bai gansu ba, ya ci gaba da kai loma yana murmushi. A yau jinsa yake kamar a duniyar gajimari, tsabar murna ganinsa tare da ɗan uwansa. Hussein ɗin ma banda harara bai ci wa Hisham uffan ba, saboda gudun zarginsa yasa ya saki jiki ya ci abinci. Bayan sun kammala ya miƙe. Ina zuwa, faɗin Alhassan, dan baya son ya ji Hussein ɗin ya matsa daga gare shi. Murmushi Hussein ne. Gidan Hajiya Zinatu. A'a, bai kamata ka je kai kaɗai ba, mu je tare. Jinjina kai Hussein ya cikin amincewa da zancen ɗan uwansa, suka ɗunguma suka fita. Hisham ya taka masa har ƙofa kafin ya dawo ciki. Kusan shi ma yau jinsa yake sak babu sauran damuwa. Tun daga farfajiyar gidan, ma'aikatan suka dinga al'ajabin ganin 'yan biyun nan, har dai Malam Bala mai guga ya kasa haƙuri. Yalla bai, ashe ku 'yan biyu ne? Hussein da Alhassan suka dubi juna. Ƙauna ta jini na 'yan uwantaka na ƙara ratsa zukatansu. Banda ƙaddara me zai raba su? Su da suka rayu tare a mahaifa guda. Eh Malam Bala, we are twins, faɗin Hussein wanda ya ƙara shaida kallon su John. Nan suka shiga washe haƙora suna gaida Alhassan da faɗin abin da ya bambanta su. Hakan ya ba 'yan biyun matasan dariya. Hussein ya ciki yana murmushi ya bar su Alhassan. Ya san matar gidan bata nan kamar yadda ya ji daga masu gadin. Da haka ya shiga bin ko ina a falon da kallo. Tafkeken hotonsa shi da ita ya kura a idanu, kamar wani fulanin daji da bai san hoto ba. Ita ce, mahakira, Alhassan ya faɗi a hankali. Sai sannan Hussein ya jiyo da ranannin idanunsa ya dube shi. Idan na ce maka ban san taya na aure ta ba za ka yadda? Idan na ce maka ba da san raina ba fa sai ka faɗi komai ba ɗan uwa. Na maka farin sani, na kuma san kalan macen da kake so. Ko ka manta cewa ka bani labarin haɗuwarku da tayin ƙaunar da ta yi maka? Ban san dalilin da yasa na kasa tunawa da hakan ba. Ban kuma san dalilin da yasa na amince ka bar mu ne saboda ka auri wacce kake so ba. Amma ban taɓa kawo ita ce ba. Na san dai babban mace ce kamar yadda ka faɗi. Sauki ajiyar zuciya Hussein ya gami da jinjina kai. Falon suka koma suka zauna. Nan kuma Alhassan ya shiga bashi labarin abubuwan da suka faru a bayansa. Rasuwar Baba Naziru mijin Dada da kuma rasuwar ‘yar uwar kakarsa da ta riƙe su kamar jikokinta da yaran cikinta suka haifa mata, ba su Dada ba. Allah ya musu rahama, ya sa aljanna ce makoma. Baba Naziru ya rasu da bakin ciki na. Alhassan ya girgiza kai. Karka ce haka. Wallahi har ya rasu kewarka yake. Ya kuma faɗa ya ƙara, ba halinka ba ne. Hussein ya jinjina kai. Yaushe za ku tafi? Alhassan ya tambaya. A satin nan. Ina neman alfarma a wurinka. Ko da kun haɗu da ita, kar ka nuna mata komai kamar yadda ni ma ba zan nuna ba. Hussein ya faɗi idanunsa cikin na ɗan uwan. Da mamaki Alhassan ya tambaya. Dalili? Hussein ya mishi bayanin duk abin da yake buƙatar yi. A farko Alhassan ya ji abin kamar babu amfani. A ƙarshe kuma sai ya hau murmushi sosai. Good, hakan shine daidai. Abin da ya ce kenan bayan ya gama sauraro. Hussein ya ɗan ciji leɓensa gami da shafa sumar kai. Daga farfajiyar gidan kuwa, Hajiya Zinatu ce ta shigo ta yi fakin ta fito. Ta sauke ajiyar zuciya ganin motar Hussein. Ta shirya tunkararsa, ta shirya fuskantar kowane irin ƙalubale. Ita ɗin mace ce, kisa ba komai ba ne.
Murmushi ta ɗanyi tana mai jin ƙwarin gwiwa, da haka ta shiga gidan. A can ofishin 'yan sanda kuwa, Yusufa ne ya zaro ido yana duban Halima da ke faman zuba zance. Ya Halima, anya kina da imani? Yanzu saboda kuɗi kika yi da kika aikata duka wannan abun? Ya Halima, biki tunanin rana irin wannan za ta zo ba? Ke fa talaka ce, ba ki da makaman yaƙi. Su kuwa masu kuɗi ne, kin san ba za su kamu ba. Me yasa kullum shi talaka kwaɗayi ke kai shi ya baro ne? Anya kuwa kin yi wa kanki adalci? Kin mana adalci? Ɗan abin da kike samu na albashi bai wadace ki ba? Yadda Yusufa ke hawaye, haka ita ma take shashshekar kuka. Na cuci kaina. Ban san cewa ni ɗin mahaukaciya bace sai yanzu Yusuf. Ni dai dan Allah ka taimaka ka je ka samu Hajiya, kai mata bayanin komai. Na san ba za ta rasa hanyar da za ta fitar da ni ba, musamman idan ta ji ina barazanar tona musu asiri. Ya share fuskarsa. Shiru yayi dan babu alama zai je ɗin. Halima ta dinga mishi magiya da roƙo har tana durƙusawa. Ɗan uwa daban yake, nan da na ya ji zuciyar shi ta karye. Ya ɗaukar mata alƙawarin a yau zai je ya samu Hajiya Zinatu tunda washe gari ne shiga kotu. Ta ba shi kwatancen gidanta har da na A and Z. Daga bisani suka rabu akan da yadda ake ciki zai dawo ya sanar mata. A ɓangaren Ramla, shiru tai tana tunani bayan tafiyar abokan aikinta, waɗanda takana suka zo dubiya. Can dai ta kasa haƙuri, ta dubi Hajiya da ke zaune a saman dadduma tana shan kankana. Ni kan Hajiya, ya ake ciki batun mayar da kuɗi? Suka sun ƙara magana? Hajiya ta yi shiru. Ina fa Ramlatu? Hajiya ta ce na bar komai a hannunta. Yanzu kuma abin da ake ciki, ina so ki ba da ATM ɗinki na danƙa wa yanke je ya ciro ya kawo min. Da kaina zan je na same su na danƙa musu kuɗaɗen. Idan ya so ko a yaransu ne, su nemi ɗaya a aura a dukkan. Ki dai ki kwantar da hankalinki kawai. Kuma kada jin hakan ya sa ki ɗauka na goyi bayan ki nake ta zama haka nan babu aure. Ba zai yiwu ba. Shi ma wannan ɗin halayyarsa ce ba ta yi min ba. Ke ma kin sani. Don haka ki ƙoƙarin fitar da mijin aure. Ko baba dakta aikin ji me ya ce? Murmushi kawai ta mai kama da yaƙi gami da gyaɗa kai. Hajiya bata san me ke damunta ba. Ba kuma auren ne ba ta so ba. Kawai dai babu wanda take jin ƙaunarsa ne a ranta irin Hussein. Dan bayan Aliyunta, shi ne namijin da ta yi amanna za ta iya rayuwa da shi a kowane yanayi. Sosai yanzu tana jin sauƙin hannunta. Dan ita kam da a ce za a bata sallama a ranar, za ta so hakan. Sallamar da aka yi sa suka dubi ƙofa gami da amsawa. Nurse Khadija ce, ta ƙaraso ciki. Ke kuwa ɗiyata daga cewa bari ki je ki dawo sai na ji ki shiru, sai wata na gani a madadinki? Murmushin yaƙe Khadija tai. Ta rasa me za ta ce. Tuno zantakan Hajiya Zinatu kaɗai yakan kaɗa hanjin cikinta, balle idan ta ci karo da salihan bayan Allah nan da ba su kama da mugaye ba. Ita kuwa idan za ta iya aikata wannan ɗanyen aiki, ai ko da babu 'yan sanda tsaye a bakin ƙofar ba za ta iya ba. A yi haƙuri hajiyanmu, ɗazun sallah na tsaya yi, bayan na idar kuma wani aiki ya ɗauke min hankali. Sannan Ramlat, ya jikin? Da murmushi ita ma Ramlat ta amsa, alhamdulillah jiki ya yi sauƙi. Ta jinjina kai. Dama zuwa ne muku sallama sai kuma Allah ya kai mu. Zan wuce gida. Suka yi mata godiya sosai, sannan ta juya ta fice idanunta cike tab da ƙwalla. Ba ta tunanin a ba su sallama za su ƙara ganinta. Sallama ta sa su mai da hankula gare ta, musamman Alhassan, wanda ke zuci zuciyan haɗa ido da matar da ta yi sanadiyar rushewar dukkanin farin cikinsu na tsawon shekarun nan. Tun daga bakin ƙofar shigowa ta saki jaka, gami da ƙarasuwa tana kallon su kamar wasu sababbin halittu. Hussein, kar ka ce mu wannan ɗan uwanka ne. Ku ‘yan biyu ne dama? Ta shiga nuna Alhassan da yatsa, da wani rawar baki ta ƙarasa zancen. Kawai a ƙarshe sai ma ta ƙarasa da sauri. Inna lillahi, wallahi kuna kama. Waye wannan ɗin? Hussein bai bari ya ci gaba da sauraron raina hankalinta ba, ya yi saurin katse ta. Yes, yes, shi ne Alhassan Aminu Madubu, ɗan uwana ne daga Adamawa. Ya faɗi yana kallonta da burin ya ga yanayin da za ta shiga. Sai ta maze ta share hawayen munafurci. Alhamdulillah, Allah maji roƙon bayansa. Allah yadda ka nuna min ɗan uwan mijina, ina roƙon ka sadar da ni da nawa dangin. Kawai sai ta fashe da kuka sosai. Hussein ya ɗora ƙafa ɗaya akan kujera gami da riƙe baki da hannu ɗaya yana wani murmushi. Alhassan shi kansa abin dariya ya bashi. Ido Hussein ɗin ya mishi don haka ya shiga acting. Haba Hajjaju, ki kwantar da hankalinki. Komai ai na Allah ne. Ai ko shekaru miliyan za a yi ana shuka rashin alkhairi, akwai ranar ƙin dillanci. Kin san Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Ina nufin da sannu ke ma Allah zai sada ki da naki ƴan uwa. Mun jima muna neman sa ai, a zaton mu ma ya mutu. Sai dai kwatsam labari ya iso mana can Adamawa cewa an ga mai kama da ni a Kano.
Kamar da wasa ina zuwa na haɗu da shi. Ai ba abin da za mu ce wa Ubangiji sai godiya. Ya ban labarin irin kula da soyayya da kike nuna mishi. Muna godiya sosai sosai fa. Mamaki, tsoro ko farin ciki. Oho, Hajiya Zinatu bata san wanne take ji ba. Da gaske ne Hussein bai zarginta da komai, haka ma ɗan uwansa? Ko kuwa dai suna mata shigo-shigo ba zurfi ne? Kin manta waye Hussein? Mutumin da bai iya ɓoye ɓacin rai ba? Ga dukkan alamu san da yake miki ya hana ya zarge ki. Wannan ne zai sa ɗan uwan nasa ma ba zai zarge ki ba. Ko ba komai, dole kaɗai da suka tarar da ɗan uwansa a ciki zai hana su zargin komai a kanki. Wani sashi na zuciyar Zinatu ke mata wannan tunan. Nan da nan ta gasgata haka. Wani farin ciki ya dabaibaye ta, ta shiga rawar kafa gami da yin nan nan da Alhassan. Me ka fi so ɗan uwanmu? Me za a girka maka? Ya murmushin da bai kai zuci ba. Ko me kika sa aka girka zan ci a jaju. Ta yi dariya tana duban Hussein wanda ya ɗauke kai yana mai da hankali ga wayarsa. Shikenan, an gama. Kai fa mijin, me kake da muradin ci? Ba tare da ya dube ta bai amsa, da abin da kika sa aka girka. Shikenan, a yau da kaina zan shiga kicin. Da hannuna zan muku girki. Don yau ranar farin ciki ce a gare mu. Rana ce da ba za mu mance ta ba. A nan ne Hussein ya kalle ta, ya yamutsa fuska. Ta wuce sama da sauri da niyyar sauya kaya. Bayan tafiyar ta ya jifa da waya ya riƙe kansa, zuciyarsa na zafi. Da kyar ya iya kai zuciya nesa, bai shaƙe wuyanta ba. Akwai wuya fa. Da kyar na iya jure kallon fuskar wannan matar taka. Alhassan ke magana yana dubansa. Ya ɗago ya ja guntun tsaki. Ka daina haɗa da ita please. Murmushi kawai Alhassan ya yi dubi agogo. Ya kamata mai haramar tafiya masallaci. Daga nan ina son na wuce asibiti na ga jikin ƙanwata. Shiru ya samu maimakon amsa daga bakin Hussein. Sai kawai ya miƙe nufi ban ɗakin da ke falon. Can ya fito. Ganin alaulai yayi, shi ma ɗan uwan ya miƙe ya shiga toilet. Daidai sanda Hajiya Zinatu ta sako cikin wata doguwar riga 'yar kanti da ta matse ta. Albarkatun tumbinta duk sun fito sun yi layi-layi. Ya kau da kai yana jin kamar yaya amai da ya tana tsawon lokacin da ya ɗauka yana haɗa jiki da ita. A'a, ya na ga kun miƙe, ina shi Alhassan ɗin? Hussein ya ci gaba da ɗaura agogonsa bai ce komai ba, dan kanta ta ba kanta amsa. Oh, yana toilet kenan. Lallai kam, dan magariba ta kusa. Bari na leƙa kicin ɗin sai na koma ne a laulan nima. Murmushin gefen kumatu yayi, jin wani sabon salo wai kiran sallah da usur. Hajiya Zinatu da batun yin alaula? Jinjina kai kawai yayi, ta sauke ajiyar zuciya ta hanyar kicin, tana kwala wa John kira. Alhassan na fitowa suka kama hanya. Daga masallaci suka dawo suka shiga motar Hussein ɗin. A waya yake sanarwa Hajiya Zinatu fitar su. Haba haba dan Allah, girki fa zan muku yanzu. Sai da ya daki stiyari gami da jan tsaki don wani irin ɓacin rai da shagwabar Hajiya Zinatun ta jawo masa. Yana gani Alhassan ya mishi hannu alamar ya nutsu. Ya daure ya amsa, ki yi haƙuri madam, yanzu za mu dawo. Ba wani jimawa za mu ba. Kayan shi zan kai shi ya kwaso daga hotel. Bai bari ta ƙarasa amsa ba ya katse wayar. Yusufa wanda akan idanunsa mota ta fice daga gidan da Halima ta masa kwatance, ya bi motar da kallo. Ganin ba a ganin na ciki ne ya sa shi maido da hankalinsa ga mai gadin. Da sauri ya ƙarasa, tun kafin ya ƙarasa ya rufe ƙyauren. Sannu baba, mai gadin ya dube shi. Yau ɗan samari, lafiya dai? Lafiya ƙalau, da Allah nan ne gidan Hajiya Zinatu? Gyaɗa kai babu mai gadi ya, eh ƙwarai, nan ne. Sauki ajiyar zuciya Yusufa ya, alhamdulillah, dan Allah wurinta na zo. Idan ba damuwa ka yi min iso baba, ka ce mata Halima ce ta turo ni, suna na Yusufa. To banda abin ka ɗan samari, Halima kawai babu wata inkiya ko wani abin? Idan ta ce bata gane ta ba fa. Yusufa ya yi shiru, ya san ko sunan ubansa zai faɗa a banza dan ba lalle Hajiyar ma ta san da wannan sunan ba. Da haka dabara ta faɗo masa. Yauwa, ka ce ƙanin Halima ne ma'aikaciyar revenue, ai ko ni tai. Kasancewar baba mai gadi ba baya ba, daidai gwargwado yana da ilimin boko, ya sa faɗin sunan bai masa wuya ba. Ya ce ya shigo ya tsaya a nan bakin ƙyauren. Yusuf ya godiya ya shigo. Ya dinga bin tamfatsetsen gidan da kallo, cike da jinjina irin dukiyar da aka narka. Sai ya gan shi wani ƙaramin alhaki kuma wani almajiri a gaban gidan. Ko da baba mai gadi ya isar da saƙon ga Hajiya Zinatu, nan da nan ta ɗaure fuska. Na baka damar barin kowane kare da biri ya shigo min gidana ne? Baba mai gadi ya ɗan risina a ladabce. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Na ɗauka kin san Haliman ne. Amma kai da Allah ka min shiru haka nan. Ka koma ka ce mishi babu wata Halima da na sani. Don haka ya gaggauta bar min gida tun kafin ya maka sanadiyar aikinka. Jan haka ai da sauri baba mai gadi ya shiga ba da haƙuri, tukunna ya kama hanya da sauri-sauri.
Idan aka yi mishi sanadin aiki kuma ina ya kama? Yusufa na hango shi ya ƙura mishi idanu. Maimakon ya ji ta bashi damar ganawa da ita, sai ya ji akasin haka. A ƙarshe ma babu mai gadi buɗe masa ƙyaure yayi, yana mai bashi haƙuri da roƙon ya tafi, tun bai jaza mishi ba. Haka Yusufa ya fita jiki a matuƙar sanyayi. Ta tabbata dai ƙarshen Halima ne ya zo. Komai yanzu zai iya faruwa a gare ta. Tunda har ta bari zuciyarta ta rinjaye ta ta wurin aikata abin da na sani da kuma nadama. A farfajiyar asibitin ya faka motar. Mu je ko? Cewar Alhassan, ganin Husainin ba shi da niyyar fitowa. Ka fara shiga, ina nan zuwa, akwai wayar da zan amsa ne. Bai takura mishi ba ya gaba zuwa ciki. Hussein ya kwanta da kai akan kujera gami da limshe ido. Hoton fuskar Ciyaman Aliyu Dukko ya kasa fice mishi. Ya kasa manta ganin da ya mishi a wajen Ramla. Kwankwasa gilashin motar da aka yi ne ya maido da shi hayyacinsa. Ya ɗago kai ya sauke gilashin. Ganin Hisham ya ja guntun tsaki. Hisham ya ɗora hannu akan wunda. Yanzu na ga twin brother ɗinmu, ya ce min kana mota. Shi ne na zo na ji abin da ya dakatar da kai daga shiga. Hussein bai ce ufan ba, sai hannu kawai da ya sa ya ƙara volume ɗin waƙa da yake ji. Hisham ya zagaye buɗe mazaunin gaba ya shiga, gami da kashe waƙar gaba ɗaya. Kana da tabbacin abin da kake zai haifar maka da ɗa mai ido? Kana da tabbacin wacce kake so za ta so ka a wannan halin? Me yasa kake ƙoƙarin hana zuciyarka abincinta a koda yaushe? Me yasa ka hana idanuwanka ganin irin sadaukarwar da Ramla ta yi maka da gangan? Hussein bai ce uffan ba, bai kuma katse shi ba, da haka ya ci gaba. Anya Hussein, ka san wace ce Ramla? Mutum, ya amsa kai tsaye yana murmushi gami da kallonsa. Hisham ya harare shi. Eh, mutum ce, amma ta bambanta da irin mutanen da kake mu'amala da su. Rabinta aljana ce? Ya ƙara watsa masa tambayar da ta kai Hisham bango. Kana ƙin gaskiya da ganga, amma magana ta gaskiya, Ramla ba irin macen da namiji zai ƙyale ta bace. Ya aka yi ta rabu da uban ‘ya'yanta? Wai ban taɓa faɗa maka baban yaranta rasuwa yi ba? Hisham ya tambaya da mamaki. Hussein ya girgiza kai. Ba na jin mun taɓa hira. Idan ma mun taɓa, to na manta kam. Allah ya mishi rahama. Amin. Daga nan Hisham ya karkace ya hau bashi labarin rayuwar Ramla, tun daga farko har zuwa rasuwar mijinta a tsakiyar filin sallar Juma'a kuma a cikin watan azumi. Hussein ya shiru bai katse shi ba har sai da ya kammala. To me yasa yanzu ba za ta auri Yallaɓai ba? Ko ba komai, zai jiya da ita farin cikin da za ta mance dukkanin kuncin rayuwa. Hisham ya ji kamar ya shaƙe shi. Ba wannan nake nufi ba. Kai nake so ka auri Ramla ko don irin son da take maka. Wallahi bata dace da kowane namiji ba sai kai. Na taɓa ce maka ina son ta? Hussein ya faɗi kansa tsaye yana murmushi. Wani irin murmushi tun daga ƙasan zuciyarsa. Hisham ya ƙara jin haushi da takaicinsa. Ɗan iska kawai, sai ka zauna kar ka aure ta ɗin. Yana kaiwa na ya buɗe motar ya fice. Hussein ya tashi motar sai ya ribas har ya kusa yin sama da Hisham, banda Allah ya sa ya matsa gefe. Murmushi yake ganin yadda Hisham ɗin ya fusata yana ta sababi. Ya juya kan mota ya fice daga asibitin, zuciyarsa kamar an narkar da kankara. Awanni 2 zuwa 3, sai gashi na ya dawo niki-niki da kayan dubiya, ya bar sa a cikin mota. Sai da ya shiga masallaci gabatar da sallar isha, sannan ya ƙarasa ciki. A haka yi sa'a masu gadon Ramla ɗin sun yi gaba bisa umarnin da ciyaman ɗin ya bayar, sai kuma gobe za su ƙara dawowa. Kwankwasa ya shiga da sallama, gaba ɗaya mutanen da ke ɗakin suka amsa. Ya ƙarasa shiga, bai ko kalle ta ba, ya durƙusa ya gaisa da Hajiya. Ta amsa da fara'ata tana ƙara taya shi murna haɗuwa da ɗan uwansa. Alhassan na zaune yana cin abinci, kai ka rantse dama can wani irin mugun sabo aka yi da juna. Aisha ce abokiyar hira, ana ta dariya. Hisham ko kau da fuska ya bai ko kalle shi ba. Hussein ya miƙe ya nufi gefen Ramla. Ta shigo wasu ƙirjinta yake ta harba da sauri-sauri. Sannu, ya jikin? Ya faɗi ƙasa-ƙasa. Hira da su Alhassan ke yi ya hana Hisham mai kasa kunne jin gulma. A hankali ta dube shi, fuskarta ta yi fayau. Alhamdulillah, da sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Ta amsa da amin, ta kuma mishi godiya. Har zai juya ta yi magana. Na taya ka murna. Allah ya ƙara kiyayewa. Ya juyo kansa ya dube ta. Ta kasa gane ma'anar kallon, don haka ta kau da kai. Na gode sosai. Daga haka ya koma wurin Hajiya. Na Hajiya ta ba Aisha umarnin ta zuba mishi abinci. Bai yi musu ba, don dama yana jin yunwar kaɗan. Kuma baya son ko loma ɗaya na abincin da Zinatu ta girka shiga cikinsa shi da ɗan uwansa. Kusa da Hisham ya zauna akan kujera, maimakon gefen Alhassan wanda ke zaune akan dadduma. Ka gama fushin? Ya faɗi daidai saitin kunnen Hisham yana murmushi. Murmushin shi ma Hisham ya yi. Ko ba komai zuciyarsa ta yi tas ganin bai bashi kunya ba ya shigo. Haka zuba mai abinci ya so maci. Ramla ko gaba ɗaya ta kasa sakewa.
Ita ce ta ja mayafi ta gyara, sai kuma ta ja zani. Har dai garin juye-juyenta ta fama ciwon. Ai kuwa ta saki ƙaramin salati. Ya ɗago idanu ya dube ta. Ita ɗin ma shi ta kalla. Sai ta janye da sauri tana amsa tambayar Hajiya. Lafiya lau Hajiya, fami na yi kaɗan. Sannu, ki dinga bi a hankali, cewar Alhassan. Ita kuwa Aisha ta miƙe ta nufi wurinta tana gyara mata zaman mayafinta da take ta fama da shi. Sis, wannan irin rashin sukuni? Ko duk a dalilin Hussein ne? Ta faɗi ƙasa-ƙasa, yadda Ramlan ce kaɗai za ta ji. Harara ta bi ta da shi, ita kuwa Aisha ta yi ‘yar dariya. Gogon ko abincinsa kawai yake ci, fuskarsa cike da wani irin nishaɗi. Ya kammala dire farantin. Hajiya, muna godiya. Hajiya ta yi murmushi, don tagwayen ba ƙaramin burge ta suke ba. To, Hajiya Zinatu, sai mu ce Allah ya fishe ki lafiya. Dan ga dukkan alamu, abin da Husaini ya shirya yi miki ba ƙarami ba ne. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.